Bismillahir Rahmanir Rahim. Miji Goma, kashi na 24. Maryam, na san an miki laifi mai girma, amma dan Allah ki yi haƙuri ki saka zuciyarki dangana. Shi namiji miji mace huɗu ne. Ki kwana da shirin faruwar irin hakan ko ba da Shamsiya ba. Kar ki ce na yabi tawa ne, ke ma tawa ce. Amma Shamsiya tana da nutsuwa. Duk da ta san ke ce kishiyarta ta gobe, amma ba ta kishi da ke. Ba ta ɗari-ɗari da ke. Ki duba yadda jininku ya haɗu. Don Allah ki ɗauke ta kamar ƙanwarki. A yadda take girmama ki, na tabbatar inda kika riƙe girmanki za ku tafi a haka. Ke ce babba, ke ce uwar gida, sai yadda kika tsara. Kuma a yadda kika tsara zaman ku a haka zai tafi. Don Allah ki kwantar da hankalinki ku zauna lafiya. Zuwa yanzu Maryam kuka take shaɓe-shaɓe har da shashsheka. Jikin Usman ya yi mugun sanyi, yana ji ba don Umma ba, da zai tashi ya rungume ta ne ta bata haƙuri. Ya san dai yadda zai hasashen halin da zuciyarta take ciki ya wuce nan. Tausayinta yake ji sosai, shi ma kamar zai yi hawaye. Umma ta ce, Maryam kin yi shiru, ki faɗa mini matsayarki akan wannan lamarin, domin na je da kika ɗauke mu ni da mijinki, mu kuma ji matakin da zaki ɗauka. Maryam ta yi shiru tana tunani. Abu na farko dai, ta san zuwa yanzu ta kai kunyar ƙarshe a soyayyar mijinta. Sannan ta ma manta hanyar gona, balantana ta ce za ta fito daga ciki. Tabbas ta san rabuwa da Usman a wajenta ba abu ne mai yiwuwa ba. Sannan ta san wannan auren nashi matabbaci ne. Ba zai fasu ba. Ta tuna fa wannan surukarta ce uwar mijinta, ba wai mahaifiyarta ba. Amma ta zo har gida ta zauna tana tausasa murya, kamar yadda ta haifa take wa dannar ƙirji. Lallai Umma ya ta ɗauke ta, bata taɓa nuna mata wani hali na rashin dacewa ba. Da kunya a ce ta ce bata amince da auren nan ba. Sannan ita ma yarinya tana kyautata zaton za su zauna lafiya. Dan da bata ga komai na nuna kishi ko na rawa kai a halayyata ba. Wannan dai shi ake kira gudun gara. Ta zaɓi rabuwa da 'ya'yanta saboda kar ta rayu da kishiya. To ashe dai ƙaddara zama da kishiya tana nan tana bibiya ta sau da ƙafa. Yanzu idan ta bar gidan nan, ina za ta nufa? Idan ma ta samu saurayin ta aura, tana da tabbacin gaba ba zai ƙara aure ba? Da wannan tunani ta ga cewa ruwa ya ƙare wa ɗan kada. Ba ta da wani zaɓi sai na karɓar auren nan na Usman, da kuma zauna da kishiya dole. Da haka cikin kuka ta ce, na amince. Umma, a matsayin uwa nake kallon ki. Ko da Usman ba ɗanki ba ne, ya tashi ƙara aure kika zo nan kika yi min wannan bayanin, dole zan haƙura na amince. Kuma insha Allahu za mu yi zaman yaya da ƙanwa da Shamsiya, ba zaman kishiyoyi ba. Allah ya sanya alkhairi. Daga haka ta tashi ta fice daga ɗakin. Ta koma ɗakin gado ta kwanta ta ci gaba da kuka sosai. Usman ya tashi zai bi ta, Umma ta dakatar da shi, ta ce ba yanzu ba. Ka rabu da ita ta yi kukanta, shi ne zai tausasa zuciyarta. Don Allah Usman ka kyautata yarinyar nan. Tana son ka sosai, kuma ka dinga adalci a tsakaninsu. Allah ya ba ku zaman lafiya. Ta tashi ya raka ta har gida ya dawo. Ya samu Maryam tana ɗakin gado har yanzu. Ya shiga da sallama jiki a mace. Ta amsa da dashashshiyar murya. Ya zauna a gefen gadon yana wasa da yatsun ƙafarta. Ya ce, Maryam dan Allah ki yi haƙuri. Allah ya ƙaddara ni mijin mace biyu ne. Babu komai. Allah ya sa hakan ya zame mana alkhairi baki ɗaya. Wallahi ba dan bin umarnin Umma ba da babu abin da zai sa ne miki kishiya. Dan Allah, ta katse shi da faɗin ya isa haka. Gidanmu zan tafi, ba zan iya jurewa ba. Ta sauko daga kan gadon. Kirjinsa ya doka da ƙarfi, ya zo ya riƙe ta yana cewa haba Maryam, ya zaki mai da bara bana? Ta fusge cikin kuka tana faɗin, to me yasa za ka yi ta nana ta zancen? Tunda na ce na yarda da shi ba shi kenan ba? Ko so kake dole sai ka ƙure ni? Sai ta rungume shi tana fashewa da wani sabon kuka. Haka suka raba dare yana ta lallashinta tare da tsara mata yadda zamansu zai kasance. Ɗakuna uku ne a gidan, kuma an ce a nan gidan Shamsiya za ta zauna. Da haka ɗaki ɗaya ne nata. Ana gobe ɗaurin aure aka zo aka yi jere, aka kuma kawo Maryam kayan faɗar kishiya gwargwado ƙarfin Usman. Kayan gado kawai aka yi wa amarya, saboda babu wajen zuba kujeru, sai kayan kicin da ba a jera ba, aka bar mata shi a ɗaki, saboda bai yi shawara da Maryam ba tukunna. Shi kuma lallaɓa ta yake, duk wani abu da zai motsa kishinta yana kiyaye shi. Kowa ya yi mamakin yadda Maryam ta kwantar da hankalinta kamar ba ita ba. Har yini ta yi a ranar ɗaurin aure, ‘yan uwa da ƙawaye aka zo aka taru. Bayan sallar isha aka kawo amarya, aka kawo ta wajen Maryam aka bata amana. Gaban Shamsiya ya dinga faɗuwa. Ita san ba san shi take ba. Tunanin ma yadda za a yi ta iya rayuwar aure da wanda take kallon matsayin yayanta kawai take. Ga kuma yadda Anti Maryam take nuna mata so.
A ce wai ita ce yau ta aure mata miji, ta zama kishiyarta. Idan ta tuna wannan sai ta fara hawaye. Da ‘yan kai amarya suka watse, babu kowa a gidan sai Maryam da amarya. Sai Shamsiya ta fito ta shiga ɗakin Maryam ɗin. Maryam da yanzu ta gama share hawayenta ta amsa sallamata tana cewa, "Amarya, kin gaji da jiran angonki ko?" Ta zauna bata ce komai ba, ta sunkuya da kai. Suka yi shiru na ɗan lokaci kafin Shamsiya ta ce, "Don Allah Anta Maryam, ki yi haƙuri." Maryam ta ce, "Ba na son jin komai Shamsiya, ke ƙanwata ce ba kishiyata ba. Kin yi sallar isha?" Ta gyaɗa mata kai alamar ta yi. Maryam ta haɗi wani yawo. Ta yi tambaya ne kawai saboda dama ta san yarinyar tana da tsarki ko a'a. Dan da ita har yanzu a cikin biki take. Kuma ta san mijinta ba shi da juriya a wannan fannin. Hakan ya tabbatar mata zai iya angwancewa tun a yau. Wannan tunani ya motsa kishinta, amma tana ta ƙoƙarin danne zuciyarta. A haka har ya shigo gidan. Da sallama ya shigo, ya kalli ƙofar ɗakin Shamsiya, sannan ya wuce ɗakin Maryam da ledoji biyu a hannunsa. Sai ya samu amaryar can, gabansa ya ɗan faɗi. Amma ganin babu wata alamar damuwa a fuskar Maryam ɗin sai ya ɗan ji dama-dama. Ya zauna, su duka biyun suka yi masa sannu da zuwa. Cikin siga zolaya Maryam ta ce, "Ango mijin amarya, ka yi latti fa. Ko da yake wannan faɗan na amarya ne, amma na ga ta da baki, don haka dole in shigan mata." Usman ya yi murmushi, ya ce, "Da dai kin tsaya iyaka naki ma ya ishe ni. Idan kika ce za ki haɗa da nata, ai ramar da zan yi sai ta zuge ya gagari ƙuguna." Ya kalli Shamsu ya ce, "Ke ba mu waje, ki koma ɗakin ki." Ta tashi ta fice tana faɗin, "Anti Maryam, sai da safe." Maryam ta ce, "Ke dawo." Shamsiya ta dawo. Maryam ta ce, "Yanzu fa wannan mijinki ne ba yayanki ba. A yadda ya miki magana nan kamar yaya da ƙanwa, ba mata da miji ba. Dole sai ki nuna masa ke matarsa ce yanzu." Usman ya ce, "Haba Maryam, salon ki ja min raini a wajen yarinyar nan ko? Ke fice mana." Ya ƙarasa da yawa Shamsiyar magana. Ta fice ta koma ɗakinta ta zauna. Maryam ta ce, "Ango kenan. Ni wallahi duk kunya ki ma nake ji. Da kyan nai shahada na shigo gidan nan fa." Maryam ta ce, "Ban taɓa zaton zan samu kaina a halin da nake ciki yanzu ba. A ce a ranar da kai min kishiya kuma gidan nan ƙalau. Shiru, kowa a zaune. Yasin na yi zaton idan irin ranar nan ta zo, daga kai amarya kowa a tsaye zai kwana." Ta ƙarasa da dariya. Shi ma dariya ya ce, "To ai ni ɗin ne na musamman ne shi yasa. Yau don Allah Maryam," ta katse shi da faɗin, "in dai akan auren ka za ka yi min wata magana, to kar ka yi. Abin ya ishe ni haka ba. Magana ta ƙi ƙarewa? Na ce maka ai Shamsiya ƙanwata ce. Yawan ta da zancen nan kuma zai fara hasala zuciyata. To na daina, uwar gida sarautar mata. Ga kaza amarci na, bari na jiyo mana a plate. Kin gari ashe kina daga cikin masu sa'ar cin kaza amarci a gidan miji ɗaya sau biyu. Wannan fa sai ‘yar baiwa." Ta yi murmushi ta ce, "Ashe duka sauran matan da mazajensu suke ƙara aure kuma su kawo musu kazar ‘ya'yan baiwa ne." "Ina, wannan ai daban ne. Hakan tana faruwa ne, amma su idan kika lura, ai dangwaran musu da leda ake a tafi ɗakin amarya. Ni kuma kin ga tare za mu ci da ke, kamar daren farkon mu. Ba dan ma kina jego ba, ai da har da daren farkon sai ya maimaita kansa. Don ko cewa yarinyar nan zan yi ta ba mu sati ɗaya mu mai da bara bana." Ta harare shi tana dariya, ta ce, "Ka ga malam, daɗin bakin nan naka ya ishe naka. Ni ma dangwaran min da leda kawai ka tafi wajen amaryarka." Ya tashi yana faɗin, "Haba dai, da wannan yarinya zan ci kaza amarcin?" Ya shiga kicin ya ɗauko faranti ya da ya juye musu. Ita dai bata ci ba. Shi ne ya ci, a cewa saraini ne fa ya je ya zauna su ci kaza amarci da ƙanwasa. Da kyar dai ta kora shi, ya ɗauki leda amarya ya shiga ɗakinta. Zaune ya tarar da ita a ƙasa, ya aje mata ledar kazar ya ce, "Ki je ki alaula, za mu yi sallah." Ta fita ta yi, shi ma yi, ya ja su sallah raka'a biyu, sannan ya rage kayan jikinsa ya kwanta, ita kuma ko leda bata taɓa ba. Duk da yunwa da take ji, don ko abincin rana bata ci ba. Na safen ma a tsaitsaye ta ci. Ta yi zaune a sallaya ta kasa tashi. Ba ta ma son ko kallon gadon, ballantana ta ga yayanta a matsayin mijinta. Sai ta fara hawaye tana tunanin dama haka ake ji a auren zumuncin. Ko kuwa don ita ba wani sansa take yi ba ne, shi yasa take jin wani iri a ranta. Usman ya yi lub yana jira idan zikiri Shamsiya take yi ta kammala ta kashe hasken ɗakin, ta canza kaya zuwa na bacci. Ta ci kazar ko kar ta ci wannan ba ruwansa ba ne. Ta zo dai ta kwanta ya samu ya ɗan rage zafi shine burinsa. Wannan sati biyun da Maryam ta yi cikin biki ya takura sosai. Dama an ce gida biyu maganin gobara, mai mata biyu ɗan gata. Da haka gara ya samu ya ɗan rage zafi da ita. Amma ya ji shirin ya yi yawa. Ya ce, "Ke Shamsiya?" "Na'am." "Me kike jira baki kwanta ba ne?" "Ba komai."
To zo nan. Gabanta ya faɗi, ta ce, ina zan je? Sama za ki je, tunda can nake. Sai jin shekar kukan ta yi, abin ya bashi mamaki. Ya tashi zaune ya ce, me aka yi miki? Babu komai, ni dai zan kwana a ɗakin Anti Maryam. Tunda ita ce ta biya sadaki ta auro ki ko? To zan kwana a ƙasa. Wallahi yaya ba zan iya kwana waje ɗaya da kai ba. To ashe kuwa za ki yi kafara. Yana saukowa daga gadon ta fice da sauri, ta tsaya a tsakar gida tana kuka. Sai da ta ga ya biyo ta tsakar gidan sannan ta yi ƙofar ɗakin Maryam ta fara bugawa. Maryam da ke kwance bacci ya gagara ɗaukar ta ta taso ta buɗe ƙofa tana faɗin, me ka dawo yi? Amma sai ta yi shiru tana kallon Shamsiya da mamaki. Ta ce, lafiya Shamsiya? A nan zan kwana. Maryam ta yi makirin murmushi ta ce, to shigo. Ta shiga ta rufe ƙofarta. Shi ko Usman tun da ya ji Maryam ta buɗe ƙofa kunya ta sa shi ya koma ya kwanta. Da ya ji ta rufe ƙofar ya leƙo ya ga babu Shamsiya a ƙofar ɗakin. Hakan ya bashi tabbacin Maryam ta bata mafaka kenan. Ya yi huci mai zafi ya kwanta yana jin lallai Maryam kura ta yi lafiya. A can ɗakin Maryam kuwa Shamsiya zama ta yi a ƙasa. Maryam ta ce, Shamsiya me ya fito da ke? Babu komai. Maryam ta yi shiru. Ta san dai tatsuniyar gizo ba za ta wuce ƙoƙi ba. A ranta ta ce lallai maza munafukai ne. Yanzu ya gama mata su baɗaɗi da nuna bai damu da amaryar ba. Sai gashi tun ranar farko har zai lallaɓa kamar wanda ya daɗe yana yin wata. Ranta ya ɓaci, amma ta danne. Ta san Usman a yanzu lallaɓa ta yake. Ba zai ce komai akan kwanan Shamsiya a ɗakinta ba. Yarinyar ba ta da wayo. Yanda ta yi niyyar cutar ta za ta yi mata wayo sosai, ta yadda sai ta fita daga ran Usman ɗin a hankali cikin ruwan sanyi. Amma alƙawari ta yi, za ta ɗauke ta a matsayin ƙanwa ba kishiya ba. Don haka ta ce, Shamsiya, yanzu fa Usman ɗin da kika sani a da ba shi ne na yanzu ba. Wannan mijinki ne, yana da haƙƙi a kanki. Idan kika tauye masa haƙƙi sai Allah ya muku hisabi. Na san dalilin zuwan ki ɗakina. To ni ba zan goya miki baya akan ƙarya ba. Na san kin karanta a makaranta cewa duk macen da mijinta ya buƙace ta ta bijirewa buƙatarsa, mala'iku za su kwana suna tsine mata har sai ta waye gari. Ko kuma har zuwa sanda zai aminta da ita, ma'ana sanda za ta je gare shi, ko kuma ta bashi uzurin da zai gamsu da shi. Saboda haka yanzu kina cikin tsakiyar tsinuwan mala'iku. Yau ko wani bawan Allah ne ya tsine maka, ai ka shiga uku, ballantana kuma mala'iku. Shamsiya ba zan so ki shiga wannan masifar ba. Saboda haka ki yi haƙuri ki saka zuciyarki Usman mijinki ne. Zaman aure kika zo yi. Ki bi umarninsa domin tsira a ranar gobe kiyama. Don haka ki tashi ki koma ki bashi haƙuri. Ki bashi haƙƙinsa ki kwana lafiya har wajen Allah. Kukan Shamsiya ya tsananta, amma ba ta da zaɓin da ya wuce ta bi umarnin Maryam ɗin. Saboda ta kashe mata bakin musu. Ta tashi tana kuka ta cire sakata ta fita. Maryam ta fito, sai da ta ga ta tura ƙofar ɗakin ta shiga, sannan ta koma nata ɗakin ta rufe ta kwanta. Wasu zafafan hawaye suka sauko mata. Allah ne kaɗai ya san adadin san da take wa mijinta, amma dole ta karɓi wannan ƙarin auren saboda ta yarda yana cikin ƙaddararta. Bayan wani lokaci, rayuwar gidan Maryam ba a cewa komai sai masha Allah. Haɗin kai sosai ake tsakaninta da Shamsiya. So tari ma ita ce take nuna mata yadda rayuwar take. Yarinyar ta ƙara girmama ta sosai. Ta wani fannin ma Maryam cewa take ‘yar aiki aka kawo mata, saboda yadda Shamsiya take hana ta aikin gidan, sai dai idan Maryam ɗin ta ƙi, sai su yi tare. Renon ‘yarta kuwa kamar ita ce uwarta. Shi yasa yanzu da ita ma Shamsiya ta fara laulayi, Maryam ɗin ta zame mata kamar uwa. Duk abin da take so ita take dafa mata. Wani lokacin har wanki take mata. Hankalin Usman ya kwanta sosai, har wata ƙibaye ta samun nutsuwa a tsakanin matan nasa. Matsayin Maryam da martabarta daban yake a zuciyarsa. Don uwana tana zuba idanun dawowar Maryam gida har ta gaji ta sare. A yanzu ta yarda wannan auren na Maryam mutuka raba ne. Bata tashi nadama nufan Maryam da mugun abu ba, sai a ranar da ta tabbatar da bazawarar ‘yarta Fatima tana ɗauke da cikin shege, wanda kuma ya riga ya yi girman da sai dai kawai a jira haihuwa. Ta tabbata a jininta za a samu wacce za a dinga nuna a gari, ana kasa zancenta a faifai ana rabawa gida-gida ba a kan Maryam ba. Ga Murja ita ma kishiya ta matsa mata. Yanzu auren saura igiya ɗaya, ita ma lilo kawai take yi. Ko ma a ce disko take, tunda ba a cikakken wata ɗaya ba tare da ta ɗauko yaji ba tana kukan ita ta gaji. Uwa nan ce mai tausata da hana ta faɗin haka. Takan ce mata, haba Murja, ba ki ga yadda Fatima ta ƙare ba? Shi fa rashin farin jini a halitta ku yake. Ƙila ke ma idan kika kashe auren naki ki ƙi auruwa. Ku zauna min har ku biyu a gida? Ki banni na ji da abin kunya da ya same ni mana.
Uwani dai ta yi nadama mara misali, amma ta kasa neman yafiyar Maryam. Dan a tunanin ta har yanzu Maryam bata san gada zaren da ta dora ta akai a baya ba. Shi yasa take ganin neman yafiyarta kamar ƙara kwarewa kanta zani ne, kuma da janyo wa kanta zubewar kima a wajen Maryam ɗin. Ba da san mai faruwa ta daɗe da faruwa ba. Tarƙashi. To fa, kun ji labarin miji 10. A ƙarshe dai Maryam ta samu mijin da za ta zauna da shi har ƙarshen rayuwarta. Kuma ga dukkan alamu, a ƙarshen ta yi sa'a, tunda zuciyarta kyakkyawa ce kuma da kyakkyawar zuciya take auren. Don wataƙila ba don Uwani ta ɓata mata tunani ta gurɓata mata hankali ba, da tan a aurenta na farko ma ba za ta fito ba. To amma aka ce ƙaddara ta riga fata, Allah ya ƙaddara sai ta yi waɗannan aure-aure. Kuma ko da Uwani ko babu ita, wannan ƙaddara ta haka take. Lallai akwai babban darasi a cikin wannan labari na miji 10. Jinjina ga Sadiya Abdulrazak. Muna godiya, Allah ya ƙara hasken makaranta. To sai mun haɗu da ku a cikin wani sabon labarin namu, wataƙila bayan sallah, wataƙila kuma kafin sallah, yadda dai ta kasance. Taku har kullum abokiyar hira.